Wani ɗan shiri ne wanda ke faɗakarwa akan rayuwa. To sai ku zo ku gani, manya da yara kusa natsuwa.
Baka kyauta min ba, ka cuce ni, ka ha'ince ni, ka zalunce ni, ka ja min ƙarin wa'adin zama wanda ban yi schedule ɗin shi ba. Sai da kasa na daina kula kowa a cikin masu sona da aure na gaskiya. Na tsaya da kai ɗaya tilo. Sai yanzu ka zo ka ce min ba za ka aure ni ba, ka fasa, ka ci amanata, na tsane ka.
Zainab, kin gama?
Na gama. Faɗi min duk ƙaryar da ka tsaro daga gida kamun ka zo nan.
Magana ce ta lafiyata da lafiyarki da kuma lafiyar yaran da za mu haifa idan mun yi aure.
Ban fahimci me kake nufi ba.
Zainab, muna da nau'in jini kala ɗaya. Ni AS ne, ke AS ce. Kenan in muka yi aure, akwai tabbacin cewa za mu haifi yara masu ɗauke da cutar sikila.
Goran duma sai an fasa za a san abin da ke
To, a cikin jikin kowane ɗan adam akwai wasu abubuwa guda biyu, wa'anda waɗannan abubuwan guda biyu su suke samar da jini ga jikin ɗan adam, wanda ɓargo yana ɗaya daga cikinsu. Sana shi kansa jinin, akwai wani sinadari da ke a cikin jinin, wanda shi aikin wannan sinadari shi ne ɗaukar tataccen iska ya zagaya da shi a cikin jini. Sana shi wannan iskan da ke zagayawa a cikin jiki, amfaninsa kamar mai ne a cikin jikin, wanda shi amfanin wannan man yana sa ƙwaƙwalwa ta yi aikin da ya kamata, sana ya sa ƙarfin jiki a jikin ɗan adam ɗin. Sana shi wannan jini da na faɗa maku cewar ɓargo na samarwa, to yana da ƙayyadajjun kwanakin da kaɗai zai iya yi a jikin ɗan adam a raye. Su ne kwana 120. Su kaɗai ne zai iya yi. Bayan kwana 120 to za su mutu, kuma sai shi abin da ke samar da jinin kamar su ɓargo ɗin sai su ƙara halitta wasu sababbi waɗanda kuma za a ƙara ɗaukowa su dawo a cikin jikin su taimaka wa jikin da yin aikin da ya kamata. Shi jinin mai sikila shi ma yakan samar da jini kamar yadda sauran kowane jikin ɗan adam yake samar da jini, ko kuma ɓargo yana ɗaya daga cikin abubuwan shi ma da yake sama masa jinin. Sai dai shi nashi tun daga tahowarsu to sukan taho baskaɗe ne. Sana kuma babban illarsu shine ba su da tsawancin kwana kamar jinin lafiyayye, don su suna yin kwana 20 ne kacal a maimakon kwana 120 da jinin lafiyayye zai iya yi. Don haka ne ya sa mai sikila bai da wadataccen jini a jikinsa, kuma bai da ingantaccen iska a jikinsa wanda zai taimaka wa ƙwaƙwalwarsa yin aiki, sannan kuma ya taimaka masa wajen samun ƙarfin jikinsa. Masu sikila suna fama da toshewar ƙirji, sana ba su da ingantaccen iska a cikin jininsu, sana kuma ga ciwon ƙasusuwa da ke damunsu a lokuta. Suna fama da ciwon hannuwa da kumburi, da ciwon ƙafafu da kumburi. Kai idan ta kai ta kawo ma sukan samu al'aurarsu tana kumburewa. Ƙaramar cuta kamar zazzaɓi, tari da sun shigo a cikin jikinsa, nan take ciwon zai ruɗe, sana kuma ya tado da shi wannan ciwo na sikila.
Likita, ko menene alamomin cutar ta sikila?
Awo ne kaɗai ke gwada cutar sikila, sai dai akwai alamomi da likitoci ke gani wanda ke sa su ba da umarnin yin awon sikila ɗin. Na farko Shine tarihin cutar ga uwa ko uba. Tsumbirewar yaron da aka haifa. Yawan rashin lafiya ga yaron da aka haifa. Ciwon ƙasussa ga yaron da aka haifa ko kuma wanda ya tasa.
Likita, shin wannan ciwo ana warkewa?
To, abin da ya sa mutane ke ganin kamar ba a warkewa ga ciwon sikila shine, shi ciwon sikila ana sha masa magani ne har ƙarshen rayuwa.
Likita, to menene shi maganin ke ma jiki tunda ba a warkewa kuma ana sha har tsawon rayuwa?
Shi maganin yakan taimakawa ko yakan taimaka ne wajen ƙara samar da waɗannan ƙwayoyin halitta na jini. Wanda shi na ce maku ɓargo na ɗaya daga cikin abin da ke samar da shi.
Likita, menene shawara kenan?
To, shawara ta farko shine ku je a sake yi maku awo, a tabbatar da cewar ke AS ce, shi ma AS ne. Idan kuwa har hakan ta tabbata, to shawara mafi inganci ita ce ku yi haƙuri da wannan aure naku, don matsalar ba ga ke da shi take ba, a'a, ga yaran da za ku haifa ne. Domin kuwa kashi 75 daga cikin 100 na yaranku dukkansu za a same su da wannan cutar ta sikila.
Likita, shin da wani jinsi da wani jinsi ya dace su yi aure kenan?
To, AA da AS za su iya yin aure kuma iyalinsu ba za su samu matsala ba ko miskala zarratin. Na biyu kuma AA da SS su ma za su iya yin aure kuma iyalinsu ba za su samu matsala ba. Amma AS da AS, wato irin jinsin jininku, nan matsalar take. Sana na huɗunsu shine AS da SS, nan ma matsala ce mai zaman kanta. Su ma ba za su iya yin aure ba kwata-kwata, don kuwa lallai iyalinsu na cikin haɗari. SS da SS ita ce matsalar da tafi kowace zama haɗari. Don kuwa mai gidan, matar gidan da dukkan yaran da za su haifa sikila ne su.
Hakika na gamsu da bayanin likita kaf. Na kuma gane babu yaudara kuma babu munafuncin da nake zargi a tattare da kai. Muhammad, hakika ina son ka, amma babu yadda na iya da yadda na ji bayanin likita.
To alhamdulillahi, Aji Muhammad.
To, alhamdulillah.
Allah ya taimaka.
Thank you very much.
To na gode ƙwarai. Na gode.
Allah ya saka.
Lafiya lau sannu. To Hajiya Zainab, Allah shi kyauta. Allah shi Abubakar.